Hatsarin mota ya kashe mutane biyar a Yobe. Aƙalla mutum biyar sun mutu yayin da 19 suka raunata a dalilin wani hatsarin mota da ya ritsa da su a kasuwar Damagum da ke kan babbar hanyar Kano zuwa Maiduguri a jihar Yobe. Lamarin ya auku ne da misalin ƙarfe 1 na ranar Lahadi. Wani da lamarin ya faru a idonsa ya shaida wa Aminiya cewa gudun wuce sa'a da wani direban bas ke yi ne janyo hatsarin, inda ya afkawa mutanen da ke tsaye a bakin titi ana tsaka da cin kasuwar. Direban ya ɗauko fasinjoji ne zuwa Damaturu, kuma da alamu Potiskum ya nufa, in ji shi. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Yobe, CC Levinus Lungzan Yalzum, ya tabbatar da mutuwar mutane biyar yayin da 19 kuma suka samu raunuka. Daga nan ne kuma ya mika ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu da kuma al'ummar Damagum da jihar Yobe baki ɗaya. To, Allah ya kiyaye gaba ya kuma jikan dukkanin musulman da suka rasu.